Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Kasancewar ba su zauna wasa ba, kamar wasa kafin la'asar suka kammala komai ta fes da ita. Dama tun da ta fara zaman jegon nan take dilke jikinta da kayan gyaran fata na musamman da Hajiya Falmata ta haɗa mata, ga kuma na mama. A gurguje ta shiga gyaran ɓangaren. Yake duk da ba wani ƙura ba, sai da ta tsaftace komai, ya mata yadda take so, ta baje kolin ƙamshinta masu rikita shi. Sanda ta ɓangaren ta ma su mama ai sun gyare ko ina, sai ƙamshi yake. Waya ta zaman yin da yake ɗin ta ji ko sun taho, amma ya ce mata yana dai shirin tahowa. Ta ji daɗin haka don ta samu damar shiga kicin ta haɗa abinci da kanta. Don tunda ta fara zaman jegon nan kullum cikin ƙorafi yake akan abinci. Idan ta gaji bai yi magana, mama ce ta girkin da kanta sabida shi. Lafiyayyen abinci ta shirya masa da ta san zai gamsar da shi, tare da haɗaɗɗen shayin da Hajiya Falmata ta bata kaloli daban-daban wanda take mishi kuma yana jin daɗi. Kunun aya ta mishi, tana kammalawa da taimakon Mama A'i ta bar mata ragowa abin da ba a rasa ba. Bayan ta ɗiba ma AK ta kai ɓangaren shi. Wanka take son shiga, amma ya wani saka kuka, shi a dole yunwa yake ji. Ɗaukar shi tai tana dungurin kansa da kiran shi a cici kamar babansa. Tana gama bashi a saisaye ta ma'anan ta saka ta rigimar. Kanta ta dafe ta amshe ta. Yaya Gajeje tana ta dariya. Wai yaran nan me kuke son ku maida ni ne? Ku gama naku, shi ma ya zo ya ishe ni da tashi rigimar. Ai daidai kenan, cewar Yaya Gajeje tana dariya. Murmushin jin kunya Zinnira ta yi da ajiye Anam ta shige ciki domin watsa ruwa. Sai da Zinnira ta gabatar da sallan magariba bayan fitowar ta wanka, sannan ta zauna ta tsara kwalliya 'yar gaske tare da bulbule jikinta lungu da sako da ƙamshi. Ta ɗauko las da ya ji ɗinki mai kyau da tsari ta saka tare da kashe ɗauri. Awarwaraye da sarƙa ta zuba sai ka ce wani biki za ta. Ta sake ɗorawa da wasu rarukan sannan ta zaman sallar isha'i. Allah ya so ta ‘yan biyu suna goya bayan Yayi Gajeje da kuma Mama A'i. Sauri-sauri ta kammala ganin har isha'i su yake ba su shigo ba. Kwarar ta fito su Yaya Gajeje wani ihun dariya suka ɗauka da yawa wannan wankan nata. Kunya ta sa ta jan mayafi ta rufe fuskarta. Mama A'i da yake ita ma e ce, babu yawan magana, amma idan ta sako maka wata magana sai ta baka kunya. Ta ce, "A'a, wannan gayin bai kamata ki kai ga sa turare ke kaɗai ba, bari na ɗauko masu Alhaji ƙarami kaya a canja musu, su ma da su za a." Wannan zancen na kan hanya, Mama A'i, Yaya Karima ta faɗa tana dariya. Zinira ta tura baki kaɗa tana faɗin, "Gaskiya ni dai a'a, salon su ɓata min gayu." Inye lalle Zinni birni ta buɗe miki ido da baki. A gabana babu kunya, cewar Yaya Gajeje tana riƙe haɓa. Dariya Zinira ta shiga kwasa, ta faɗa ɗaki tana faɗin, "Ya haƙuri Yaya Gajeje, na tuba." Su ma dai dariya suke taya ta har da ɗauko kayan da za a canja ma 'yan biyu. Su mama Ai suka shirya su tsaf, sannan Zinira ta kwashe su. Dan Yaya Gajeje kora ta tai, wai ta tafi can ya zo ya same ta zai fi jin daɗi. Sai Yaya Gajeje tsofaffin masoya da suka san ta kan maza da muhimmancin irin wannan rana. Aiko shawarar su Zinira ta bi, dan dama ita ma akwai nata shirin a ƙasa. Yake bai shigo gidan ba sai wajen 9:30 na dare. A gajiye yake matuƙa, don haka kai tsaye nufi sashin Zinira. Ɗauke da Little da ya bacci. A falon farko ya same su don sun fi zama a nan. Kai shi bai ma taɓa samun sa a falon ciki ba, don daga shi sai Zinira ɗin ke shigarsa da kuma bedroom ɗinta na ciki, sai ko Little. Mama Ai ta miƙe tana amsar Little ɗin da yi mashi sannu da zuwa. Su ma su Yaya Gajeje sannu suke yi masa, cike da mutuntawa yake amsa su. Yana baza idon ganin ta inda Zinira za ta ɓullo da twins ɗin nashi. Ganin dai babu alamar ta ya sa shi leƙa inna sannan ya fice. Gulmarsu Yaya Karima suka shiga yi suna dariya. Dan yayin da yake ta kalle-kalle sun san matar shi yake son gani. Gashi su kuma sun yi gum ba.
Su ma nuna sun fahimce shi ba. Shi ko har ya ɗan shaka don ya zata abin da ya faru tsakaninsu ɗazun da safe ne ya sa ta yin fushi. Sai da ya shigo ɓangaren shi ya shaki wani mayataccen ƙanshi da ya nemi ƙarar mushi da man kai lokaci guda. Sannan ya sauke ajiyar zuciya. Taku yake yi tamkar mara laka a jiki, yana bin falon da ta saka ma hasken wuta kaɗan da kallo. Buƙatar fara wanka ta sa shi nufar bedroom ɗinsa, ransa fal wasin ina ta shiga. A bedroom ɗin ma ƙamshin da ya fi na falo ɗaga mishi hankali ya shaka, kasancewar wutan ɗakin a kashe ɗin ɗin take, ya sa shi fara laliban makunnar fitilar. Ɗan zabura baya lokacin da hasken ya gauraye ko ina a ɗakin. Kyawawan idanuwansa kuma suka yi mishi gani na musamman da saka shi ya hangame baki. Zinira ce zaune a tsakiyar gadon lulluɓe tamkar sabuwar amarya da aka kawo ɗakin miji yau. Sabuwar gefenta Aman da Anam ne cikin shawal, sun yi matuƙar kyau, hankali kwance suke. Jiya gaba ɗaya yana neman duburburcewa da salon nata, ya shiga takawa a hankali zuwa gaban gadon. Jininsa na tsinkewa sabida yanda yake jinsa. Bai san lokacin da ya fara faɗin "Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat." Godiya ta tabbata ga Allah wanda saboda ni'imarsa kyakkyawan ayyuka suke cika. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya ta tabbata ga Allah a cikin kowane hali. Ya faɗa lokacin da yake kaiwa zaune bakin gadon. Dan Allah ki zauna a haka, kar ki motsa har na fito daga wanka. Dan wannan sirrin ya wuce na gani da ido ko fatar baki. Zinnira da duk take jin sa ta murmushi ba tare da ta yi ko tari ba balle ta motsa. Bai damu ba shi ma, dan miƙewa kawai ya nufi banɗaki. A yanda ya barta ɗin kuwa haka ya zo ya same ta, tsane jikinsa yake amma ya kasa daina kallon ta ita da yaran daga inda yake. Turaruka ya tuɗe jikinta da shi da ɗaukar farin wando kal ya saka da ƙaramar riga amlas ya haura gadon. Zama ya a gabanta ya tankwashe kafafuwansa suna fuskantar juna. Ya sa hannayensa biyu ya kamo bakin mayafin ya ɗaga sama, kyakkyawar fuskar ta ta bayyana gare shi, wacce ta nemi zauta shi da wani sassanyen murmushi. Da ƙyar yake jan numfashinsa da yake ji yana neman ƙwace mishi. Idanuwansa yake lumshewa. Lu ya ɗanyi da idanuwan nasa ya sa tafukan hannu. Ta sa tafukan hannuwanta ta rufe fuskarta. Hakan da ta yi ya ba shi damar yin tozali da kyakkyawan ƙunshinta. "Mainirat, za ki hallaka ni wallahi," ya faɗa da wata irin sassanyen sauti da ita kanta sai da ta ji wani iri. Hannayensa duka ya ɗora a kan nata yana janyewa daga fuskarta. Cikin idanuwanta ya zuba rikirkitattun nasa idanuwan yana faɗin, "Ina ƙaunar ki da yawa Mainirat, za ki zauta ni wallahi da salon nan naki." Zinira da ke amsar sakonninsa ta cikin idanuwansa ita ma wata irin murya da bata san tana da ita ba. Take faɗin, Wanda ka so ni saboda shi, kai ma ya so ka yayanmu, kuma ni ma ina ƙaunar ka." Gabaki ɗaya ya rungumo ta tamkar zai cusa ta a cikin bargon jikin nasa. Sabida yanda yake jin wani irin ƙaunarta yana gauraye ga baki ɗaya ilahirin jikin shi. Dukkan abin da yake yi bata hana shi ba. Sai dai da ta tuna ga fa Anam a gadon. Cikin taimakon Allah sai Aman ya farka da kuka da ƙyar yake iya sakinta. Ita ma miƙewa ta yi ta ɗauki yaron sabida sun ma manta da wasu yara a gefensu.
Tashi yayi yana hararar yaron yana dungure mishi kyau. Yace, "Ka wani bata mun wasa, shi yasa ma bana babban da kai yaro." Murmushi Zinira da ke kallon sa ta sauka ƙasa. Ta kai hannu ta ɗauke shi don ta san yunwa yake ji. Komawa yake yayi ya kwanta. Sai da ta gama shayar da Aman ta kwantar da shi, ta ɗauko macen ita ma ta bata. "Yayan mu, ga abinci ba a falo, kar dare ya ƙara yi." Lumshe idanuwansa ya buɗe a kanta ya ce, "Wane irin abinci kuma?" Dariya zancen nashi ya bata don ta san dai shi da abinci sai Allah. Ta miƙe tana faɗin, "Ni dai da ka daure ka ci, bari na kai su Anam ai musu shirin bacci ko?" Bai iya ce mata uffam ba har ta fice daga ɗakin. Bai iya motsawa ba inda ta bar shi har kusan mintuna 30 sai ga ta shigo ɗauke da tea. Ajiye mishi ce tana faɗin, "Ga tea nan to yayan mu, bari na ɗauko su." Bai motsa ba bai kuma yi magana ba har ta sake ficewa.
Bata jima ba yanzu ta da ɗauke da gadon su Aman. Ta ajiye ta koma falon inda Mama Ai ta rako ta da yaran. Ta amso su sannan ta mata sai da safe. Dan ta ma yaya Karima sallama. Jin ta dawo tana kwantar da su ya sa shi mikewa da ƙyar zaune. Kofi ɗin tea ɗin ya ɗauka ya hau sha dan da gaske yana jin yunwan ma. Sai dai tunda ya ga Zinira ya manta da wata hidimar yunwa har ta gama hidimar yaran ta yi musu addu'a don ma sanye take da zumbulelen hijab a saman kayan baccinta. Sai da ya kammala ya je ya brush, ita ma ta je ta yo ta ƙara kintso kanta daga can alwala kawai ta yo da brush ta fito. Tsugune gaban gadon su Anam ta same shi yana musu addu'a fuskarsa ɗauke da murmushi yana faman shafa kan yaran. Hijabin ta ajiye ta nufi falo ta ɗauko ruwa tana kallon abincin dan ta tabbatar abincin nan an jima zai ci shi. Da kallo ya bi ta har ta fice sauke ajiyar zuciya yana miƙewa daga wajen su Aman ɗin. Tsaye ta same shi gaban miro yana saka turare. Tana ajiye ruwan ta jiyo da nufin yi mashi magana. Ta ji ya riƙo hannunta yana faɗin, "Wai yarinyar nan sai wani kwaine na kwaikwaine kike yi min, ko so kike yi ne miki kuka ne? Ba za ki zo mu je mu kwanta ba, daga ki fitan sai ki bi can." Jawo hannunta ya ita ma ya tofa mata addu'a suka yi gabaki ɗaya suka kwanta. Ai kuwa kamar yadda ta yi hasashe kuwa cikin daren sai da ya nemi abinci. Murmushi kawai ta dinga yi don dai al'amarin nashi yakan fi ƙarfinta wani lokacin. Babu abin da ya dame shi sai ya taɓaro mata zance kala-kala kamar ba yayansu sarkin mazurai da tsare gida ba. A yanzu haka idan su Jamal na tsugumi a kansa sai dai ta ci dariya kawai don ta san dai muzurai iya na waje ne. Ita ma dai sai da ta ɗan ci abincin tukunna suka koma suka kwanta baccin. Washe gari kuwa babu kunya yake ya hana ta koma sashinta. Yin ranar shi ma bai fito ba ko ina sai masallaci. Sai dai ta je ta ɗauko abu a sashinta ta dawo. Su yan biyu kan ko ƙofar ɗaki ba su je ba, suna nane da shi har da Little. Da tun da gari ya waye shi ma ya taho nan ya tare. Sai da zai wuce Islamiyya ne ya tafi. Babu abin da suke zuba sai zallar soyayya da nuna wa junan tsantsan ƙauna a wannan yini. Duk wani motsinta idon shi yana kanta kamar yadda ita ma dai ta murje nata idon tana nuna mishi soyayya. Sai ta gama ne tukunna sai ta sunkuyar da kanta wai ita kunya. Hakan yana burge shi da saka shi nishaɗi. Dan ji yake tamkar yayi gamo da sabuwar budurwa a haɗuwar farko. Washe gari ma duk da ayyukan da ke a gaban shi tari tari haka ya lalace wajen ta sai bayan azahar ya shirya ya fita. Magaribar fari sai gashi ya dawo. Sakawa yayi ta shirya ita da yara ya fita da su wani haɗaɗɗen joint ɗin cin kwalam da makwalashe. Suka shawo askirim. Yana ɗauke da Anam tana ɗauke da Aman. Little na riƙe da ɗaya hannun nashi abin gwanin ban sha'awa. Mutane sai kallon suke abin burgewa don shi kam rashin zamansa a ƙasar sosai yasa ba wani saninsa akai a fuska da yawa ba. Sunan shi ya fi fuskarsa fita ga kunnuwan jama'a. Ganin yadda ake kallon nasa sai kishi ya kama shi ya kuma dinga ɓata fuska. Ita kuma madam ɗin nasa sai kishi ya rufe ta ruf saboda yadda 'yan matan wajen ke rawar kai gaban samari da ma irin su yake ɗin. Duk da suna ganin su tare iyalansu amma ina haka dai suka kasance a daddafa a wajen dan ma VIP suke zaune. Daga nan wajen wasan yara suka kai Little dan duk akwai a wajen duk da dare ne. Ya ɗan hau abubuwa yana mai jin nishaɗi har da rigimarsa a ɗora sa a nan. Zinira ta ce wallahi bata yarda ba, bata gama dawowa daga ciwon naƙuda ba. Maganar ta ta ba mu yake dariya dube ta fuska ɗauke da murmushi har haƙoran shi ya bayyana ya ce, "Haba, karki ba da mata mana madam. Ni har ina murnar nan gaba 'yan biyu zaki sake haifo mun." Cikin kwaɓe fuska ta ce, "Wayyo Allah ya mu, dan Allah dai neman fatan nan ka tausaya mini mana." Nan ma yar dariya yayi da sumbatar goshin Anab da ke hannunsa. Ya ce, "My sweetheart, kin ji mamun ku za ta yi mana bukulin gamban ku ko? Ku faɗa mata kuna son ƙani da wuri. Mama da mamma, ba dan kar a ce na cika son kai ba, da sai na ce a haɗo da Uncle Ahmad. Duk lokaci ɗaya ina son su. Daga baya sai a bani momi da gwaggo da kuma baba suma. Sai abba kuma ya zama auta ko?" Yanda ta sakale tana kallon shi baki a hangame sa shi dungure mata kai. Kallon fa kai tsaye ta ce, "Na tsoro da al'ajabi ne ai.
'Ya'ya bakwai fa kake lissafi. Daga gama 40 ɗin Daddy? Daga gama 40, haba Daddyn Little. Oh, kin ma ɗauka ni na wasa ne kenan ko? Yarinya, ki shirya da kyau. Mu ba ki gan mu yanda family ɗinmu suke da yawa ba. Mu babu ruwanmu da wani tsarin iyali. Kin gane ko? Ai ko na rantse yaji zai zo. Domin kuwa yaji zan yi, dan ya zan tafi sai na yi wata 3 a can. Dariya sosai yake yi yanzu kam. Ya ce, ai wallahi baba koro min ke zai yi. Ki je wajen gida ne kuma kin kai kanki. Dan ba ɗaga kafa. Dan ba ɗaga kafa zan yi ba, har can zan bi ki. Gara gara ma wajen gogo zan ji kunya, amma na san ita ma koro ki za ta yi. A ranta take cewa za ka iya wallahi yayanmu. A fili kan cewa ta yi, wannan zancen ya fi ƙarfi na. Kakka lalata ni da ƙarancin shekaru na gaskiya. Lalacewa kuma ta yaushe yarinya, tun daga 'yan bina a hannu. Ina kallon su ina jin daɗi a raina. Su da babban yaya takwaran dadinsa, za ki gane kuranki, bara mu koma gida ne. Jin haka ya sa ta yin ɓam da bakinta, shi ko ya samu abin tsokana. Har suka bar wajen bayan ya yi masu yaya gajeje ta ƙawai ɗin tsarabar su na kayan kwaɗayi yana tsokanar ta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Farin ciki ga su Zinira, babu abin da za ta ce ma Allah da Sajiya iya sai godiya. Dan ita kan sun bata kyauta da har abada ba za ta daina alfahari da tutiya da su ba. Kwanan ta 10 da yin 40 su yaye gajeje suka shirya komawa danya. Duk da dai inna bata warke ba, amma alhamdulillah jikinta yayi sauƙi sosai. Dan kullum sai Dr. Mahmud ya zo safe dare ya sake duba ta. Tana ɗan magana da motsa jikinta, tafiya ce dai babu kam ƙafafuwa babu ƙafafuwan zuwa gidan malamai sun mutu. A ɗan zaman nan gidan Zinira babu fashi, kullum sai ta yi kuka, musamman idan yake ya shiga gaishe ta ko aka kawo wani lafiyayyen abinci aka bata. Ko Zinira ta shiga da yaranta abin sha'awa gaishe ta. Balle ta zauna da su don yin hira, ta dinga haɗiyar zuciya kenan kamar budiddigin kwaɗo. Little kan baya minti 10 bai shiga ɗakin ba in har yana gidan. Dole kuma take kula shi saboda shi babu ruwansa, haye mata jiki yake. Sai ma idan Zinira ta gani ne ta mashi faɗan kar ya ƙara hawa mata uwa. Da ya faki ido kuma zai sake komawa, ko ganinta a zaune ne shi ke ɗaukan masa hankali. Ko ganinta a zaune ne shi ke ɗaukar mata hankali oho. A dalilin zaman inna, maman Sadiq kuma ta zo gidan sau uku duba ta, ita da maman Halima. Na kusan ƙarshe ne suka zo har da maman Sakina da matan Naziru da yanzu suke ta zumunci da Khalifa, dan sun zama abokai tunda ba wani girman kai Khalifa yake da shi ba. 19 ta arziki yake da ta Mahmud suka haɗa musu, sannan kuma suka tafi ga baki ɗayan su yi musu rakiya har da AK da Dr. Mahmud. Dan suna son zuwa su gaida baba, duk da bai ma jima da zuwa ya duba ta ba shi da 'yan uwansa. Sai su Milal da suka makale, tarba suka samu mai ban mamaki daga amaryar baba da dangi. Kowa yana son barka da 'yan biyun Zinnira. Dan har da yawon 40 duk ta haɗa ta zo. Ga sa'amanan tana fama da nata laulayin cikin, sai fatan sauka lafiya. A nan su AK suka bar su zuwa kwana 2 ya juya shi da su Jamal da Darta Mahmud, kowa na kewar matarsa. Da farko Little ya makale bin su zai yi, me kuma ya gani har ya shiga motar, amma kuma sai ya fasa, ya ce a kawo mishi kayan shi, zai zauna wajen su a nan in dai ba da su za a koma Kano ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.